To fa a yanzu haka dai wani abu da ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine yadda al'umma ke ci gaba da caccakar mawaƙin siyasar nan wato Dauda Kahutu Rarara bayan ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga rasuwar Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa Muhammad. Da fari dai mawaƙin jam'iyyar APC wato Dauda Kahutu Rarara ya jajanta wa al'ummar musulmai kan kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi wa Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa Muhammad. A cikin wata sanarwa da Rararan ya fitar ta hannun makusancinsa Malam Abdullahi Alhikima ya ce rashin sarkin babban rashi ne ga al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya, ba iya ga iyalan sarkin Gobir ɗin ba. To sai dai mutane sun fusata dangane da wannan ta'aziyya da Dauda Kahutu Rarara ya miƙa ga al'ummar musulmi bayan kisan shi wannan sarki da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Idan kuka duba a cikin comment section na shafin gidan rediyon Freedom Radio za ku ga yadda al'umma suke caccakar Dauda Kahutu Rarara, inda suke cewa Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne da ke da ƙarfin faɗa aji, musamman ma ta hanyar barewar waƙa da Allah ya yi masa, wanda in har ya yi waƙa a cikin ƙanƙanin lokaci take zagaye faɗin Najeriya sannan take isar da saƙo ga al'umma da shugabanni. Amma ana cikin rashin tsaro, mawaƙin bai taɓa wata waƙa da ta nuna halin da al'umma Arewa ke ciki ko kuma yankin Arewa ke fama ba na rashin tsaro tsawon shekara da shekaru. A kwanakin baya an yi hira da mawaƙin, maimakon ya fito ya bayyana wa duniya halin da Arewa ke ciki, sai aka ji mawaƙin ya ce ai yanzu an samu tsaro a Najeriya. Wannan ne ta sa al'umma ke caccakar Dauda Kahutu Rarara, inda suke cewa wannan abu da yake yi na goyon bayan shugabanni tare da nuna wa duniya cewa Najeriya na zaune lafiya ƙalau, a bashi kuɗi sannan ya je siya abinci yana rabawa al'umma, inda mutane suke cewa wannan ba abu ba ne mai daɗi. Abin da ya dace shine ya fito a yi gwagwarmaya domin nuna wa duniya halin rashin tsaron da al'umma Arewa ke ciki, a kawo musu tsaro da zaman lafiya, da kansu za su noma abincin da za su ci ba sai ya raba musu abinci kyauta ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin Dauda Kahutu Rarara zai iya yin tasiri wajen nunawa tare da faɗakar da shugabanni halin da Arewa suke a ciki, ko kuma ko yayi ba za su saurara ba ya ci gaba da waƙarsa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.